الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Abdulsalam Barjas rahimahullah ya ce, fal wajibu ala du'ati ila Allah. Wajibi ga duk masu wa'azi zuwa ga Allah, da ni da ku da kowa da kowa, an yaltazimu alkitaba was sunna fi jami'i ahwalihim. Dole ne ga duk mai wa'azi akan wannan hanya ta sunna salafiya ya zamo ya lazamci alqur'ani da sunna ne a dukkanin al'amuran shi. A nan duniya alhamdulillah muna yin shi cikin natsuwa da jin daɗi a zuci, kuma Allah yana ba mu lada ranar alkiyama, kuma mu zamo cikin sa'ada. Li'anna fi iltizami bil alkitabi wa sunnati khairan aziman fi ad-din wa dunya. Dan a cikin lazimtan alqur'ani da sunna akwai alheri ga addininka da kuma duniyanka. Ta addininka za ka samu addininka ga garba ne, wato babu wani mai addini da zai iya taɓa ka, saboda bai da dalili, kai ne mai dalili. Ko da yaushe ya zo kai ne kake da abin faɗi a kan shi, shi bai iya faɗi a kanka, sai dai ya faɗa ko maganar ta faɗi ƙasa. A lahira kuma riban shi ne Allah zai karrama ka, saboda kai ne kai rayuwa yadda turo annabin shi ya koyar da rayuwa, to kai ne kai irin wannan rayuwa. Don haka kaga riba ne duka biyun, addini nan duniya da kuma lahira. Allah ka sa mu dace da haka. Wani zalika, to da wannan ne fa inna sahabata radiyallahu anhum lamma anzala Allah azza wa jalla qawlahu wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Da wannan ne sahabbai lokacin da ayan nan ta sauka, Allah madaukakin sarki a suratul Baqara nan yana ce mana, ko in kun bayyana me ke zuciyanku ko kuma kun ɓoye shi ma, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da shi ranar kiyama. A zahirin ayan muna fahimtar cewa in ma mun yi tunanin abu ba mu aikata ba, ranar alkiyama za a kwakulo shi a mana hisabi a kai. A zahirin ayan abin da ake fahimta kenan. To shine sahabai suka ji ya musu nauyi, shakka zalika alaihi, wannan al'amari ya musu nauyi, abin zuciya ma za a kwakulo a mana hisabi a kai kenan. Waja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya rasulullah, sai suka taho wurin manzon Allah zai da mace Allah tabbata gare su, suka ce ya manzon Allah, kullifna min al-a'mali ma nutiqu, as-salah was-siyam wal-jihad was-sadaqa, da ire-iren waɗannan. An kallafa mana abin da za mu iya a shari'a. Sallah za mu iya yi guda biyar, mai alwala mai sallah wannan muna iya, azumi ma na Ramadana duk muna iyawa, jihadi ma wurin ɗan kalmar Allah muna yi, sadaka duk za mu iya waɗannan. Amma wa qad unzilat alaina hadhihi al-aya wa la nutiquha, sai dai mu ga wata aya yau an sauko mana da ita, ita kuma ba ma iyawa. Na'am, alaika. Wa qad unzilat alayka hadhihi al-aya, an saukar maka da wannan ayan kai ya Rasulullah, wala nutiquha, amma ba ma iya ta. Sauran muna iya, amma sabuwar nan dai ta mana nauyi. Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum? Sai manzo Allah ya ce musu sallallahu alaihi wasallama, yanzu so kuke ku ce mini kamar yadda sauran mutanen littafi biyu kafin ku suka ce ma annabawansu, wato Yahudu da Nasara kenan. Irin abin da kuka so ku ce min kenan, sami'na wa asaina, mun ji mun saba, mun ji ba za mu yi ba. Kun ga da wannan muke daɗa fahimtar aƙidan ƴan tafwidi na da haɗari. Bal qulu, abin da za ku ce shine sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a ya Allah, ghufranaka rabbana, muna neman gafaranka ya Allah, wa ilaikal masir, kuma gare ka ranar al'amari, ƙarshen al'amari yake. Falamma qala zalika as-sahabatu radiyallahu anhum, lokacin da sahabbai suka ji wannan sai suka faɗa, suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Khaffafa Allahu azza wa jalla anhu.
Tunda sun sallama, duk yadda kake kai bawa ne, to duk yadda Allah ya juya ka, yadda ka juyu a haka. Infiru khifafan wa thiqala, in an ce a fito, to ko da nauyi a jikinka ko da nishaɗi, daure fita haka. To haka nan idan aka saukar da aya na aƙida wanda zaka kudurta, ko da kana ganin da wuya riƙewa, yi himma ka riƙe wannan aya sunnan kenan, sai ka yi niyyar cewa za ka yi biyayya. Kana yin haka to ka yi abin da Allah yake son ka yi a matsayinka na bawa. To su ma sahabbai haka suka haƙura suka yi wannan. Suna gama yi sai wata aya ta sauka yanzu, ta sauƙaƙe musu wancan ta farko. Dan a cikin Alƙur'ani akwai nasikh da mansukh. Sai ta sauka, khaffafa Allahu azza wa jalla anhum wa anzala qawlahu. Sai Allah ya saukar da wannan magana cikin suratul Baqara har ila yau muke karantawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai wani abu mai wuya ba sai dai gwargwadon abin da take iyawa. Gwargwadon abin da take iyawa. To shine nan malam ya ce faman hakkama alkitaba was sunna, duk wanda ya hukunta alqur'ani da sunna akan shi, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Allah zai sanya mishi mafita daga kowane irin abu da yake bata mai rai. Ya Allah ka yaye mana su. Wa min kulli dhiqin makharajan, duk wani abu da yake kuntata mai rai ma, dhiq yana cikin damuwa, to Allah zai bashi makaraj. Dan haka mu Allah ya mana komai, da ya turo mana manzo da bayani da littafi, ya ga mana komai. Saura mu kuma mu yi masa da'a. Wa mimma yanbaghi an yash'ur bihi ulaika allazina yunkiruna ala al-hukami تحكيمهم القوانين الوضعية أنهم هم أيضا يحكمون غير شرع الله سبحانه وتعالى في معاملاتهم وفي تصرفاتهم. Sai malam ya ce yana daga cikin abin da yake ya kamata kowa ya fahimci haka ya gane, waɗannan da suke yin inkari akan masu mulki cewa masu hukunci yuhakkimuna qawanin alwada'iyya, wato suna aiki da constitution, suna aiki da dokoki da mutum ne ya yi da kai, suna tuhuma cewa doka da mutum ya yi. To annahum hum aidan, su masu wannan magana har ila yau, su ma fa kada su mance da su da masu mulkin irinsu ɗaya ne, domin su ma yuhakkimuna ghayra shar'illah, suna hukunta abin da ba Allah ya shar'anta musu ba fi mu'amalatihim, cikin mu'amalolinsu, wa fi tasarrufatihim, da al'amuran kai komonsu ne da kullum. Ina iya tuna wani wanda shine kan gaba a wannan da'awar kawarijawa da ta bayyana a can yankin, kan gaba, memba ne sananne a cikin waɗannan mutane masu kakkashe mutane. Tun kafin su fara wannan aikin na kawari, yana da wurin sana'a wanda yake sai da irin waɗannan abubuwa, kuma ana yin typing, ana ɗan abin nan na rubutun kwamfuta, ana buga wa mutane. Sai ya sa ƙa'ida a shagon, ko ma wani aiki ka yi, kai dai ba shi kuɗi kaza a yi, ko ka yi aikin ko baka yi aikin ba, dole ka ba shi kuɗi kaza. Ni ko na ce mishi wannan abin baya halatta fa. Sai ce na sani, amma in ba haka ne musu ba, cuta ta za su yi. Amsan da ya bayar kenan, wato in ba haka ya musu ba, za su yi ta cutar shi. Don haka sai ya zo musu da doka daga wurin shi, ga dokan Allah ya sani, cewa bai halatta ba wannan abin da ya yi. Domin wannan wani makahon ciniki ne. An yi kuɗi samun ciniki ba a samu ba, dole za su baka kaza a yini. Duk abin da suka samu ƙari a kai nasu ne, amma dai ƙasa da haka ba su nemo ciko su cika su baka. Muka ce haka baya halatta a shari'a. Ya ce ya sani, amma in ba haka ya musu ba za su cuce shi.
Wannan hukunci da yayi hukunci ne a bayyane bi ghairi ma anzalallah, kuma ya sani, amma shine kan gaba hadda makamai wai wurin ai faɗa a kafa hukuncin Allah a ƙasa. Ku ga yadda shaidan yake yaudaran mutane, suna ta yaudaran kansu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Ko wancan wa huwa khadi'uhum, kuma shi ma yana musu. To wannan su ma suna hukunta abin da ba Allah ya hukunta ba. Don haka menene za su abin nan ce wai suna neman shari'a? La aqulu innahum yuhakimuna ghayra shar'i Allah azza wa jalla fi jami'i umurihim. Ba wai na ce ne a komai na rayuwarsu suna hukunta abin da ba Allah ya tsara ba a komai ba, walakin la ubali in qultu, sai dai ban wuce iyaka ba idan na ce muku fi kasirin min umurihim, wato cikin mafi yawan al'amuransu, ba wai a duka ba, a mafi yawan al'amuransu suna hukunta abin da ba Allah ya ce ba. Falyattaqullaha azza wa jalla fi anfusihim, su ji tsoron Allah akan kawunansu. Wal yuhasibu anfusahum qabla an yuhasabu, sai makansu hisabi, bincike kafin a yi musu. Mu ma mu sa kanmu a wannan matsayi, maimakon mu hisabi kafin a yi mana. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'ina. Ga Allah muke neman dacewa, tsira da aminci su tabbata akan Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. To nan muka zo ƙarshen wannan littafi da Malam Abdulsalam Burjis ya mana, rahimahullahu ta'ala, Usulul Da'wati Salafiyya. Abin da za mu ce umuman game da wannan littafin shine, in ka kalli yanayin littafin tun farkon shi zuwa ƙarshen shi, malam bai kawo maka ra'ayi ba, yana ta ƙoƙari ne ya kawo maka nusus, aya ne, hadisi ne da asar na musulmin farko. To wannan shine ilimi, kuma shi ilimi ɗayan biyu zai zamo maka, ko dai ya zamo hujjatun laka ko kuma ya zamo hujjatun alaika. Hujjatun laka shine ka ji, ka yi aiki da shi, sai ka tsira, ya zamo hujja gare ka. Amma hujjatun alaika shine ka ji amma baka yi aiki da shi ba, don haka ranar kiyama sai Allah ya kafa maka hujja da shi, ya ce baka san kaza ba da nasara. To yanzu aiki da shi shine nasara, barin shi kuma a littafi shine ya zamo mana illa ko kuma cutarwa akan mu ranar kiyama wanda ba ma fata. Abin da muka faɗa a ciki ta yiwu wani lokaci ya ɓata mu wani rai, manufanmu a ciki ba shi ba ne, don babu ribar da za mu ci an ɓata mu wani rai. Muna ba shi haƙuri idan wani abu da muka yi ya ɓata ma wani rai. Manufanmu shine mu taimaki juna, dan al-Imam Ahmad ya ce al-ikhlasu, wato cikin neman ilimi, shine ka yi niyyar ɗauke jahilci akan kanka da kuma waninka. Kuma da shi ne muka yi wannan karatun. Mu san shi tare cewa ga abubuwan da ya kamata dukkaninmu mu tafi a kai. To a wurin hanyar aikin ta yiwu a ɗanyi sama ko ta yiwu a ɗanyi ƙasa. To duka wannan ba da niyya ba ne. Idan wani abu irin wannan ya gudana, muna ba da haƙuri, ba manufanmu kenan ba. Sannan kuma duk abin da muka yi daidai a ciki, wannan daidai ne kuma daga Allah ne, muna roƙon Allah ya ba mu ladanci. Wanda kuma muka yi kuskure a ciki, wannan daga wurinmu ne, daga kuma shaiɗan ne. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kuma ya ba da ikon a gyara wannan kuskuren. Wannan shine abin da za mu faɗi a taƙaice, amma in Allah ya so ya yarda gobe za mu haɗu insha Allah domin mu ci gaba da ɗaya littafin na Safiqi Safiri insha Allah, don mu samu kammala shi shi ma gobe Allah ya kai mu. Amma game da wannan shi nan muka kammala shi, nan za mu dakata, sai dai tambayoyi ko ta'aliki da za mu ji daga wurin Malam Ibrahim.